Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki a yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan saƙon gaggawa ne wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan lamari yake faruwa a ƙasar ta rashin tsaro da ake fama da shi da kuma yadda ake so a kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta AES. Sai dai kuma, mai sauraro, a halin yanzu wani gagarumin al'amari wanda ba ku sani ba, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da abin da yake faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu abubuwa da suke faruwa masu mahimmanci wanda mai sauraro ya kamata a ce ka san da su, domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ci gaban waɗannan ƙasashe suke kasancewa a halin yanzu. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso a yanzu haka ba su da burin da ya wuce su ga cewa an samu ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika, duk wanda yake so ya kawo wargi a cikin wannan ƙasa, sai sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshensa. Sai dai kuma yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu matsalar tsaro ce wadda ya kamata a ce, mai sauraro, an tsaya an zauna domin kuwa a kawo ƙarshen wannan lamari, domin kuwa ka san cewa wannan matsalar tsaro ba ƙaramar matsala ba ce ba, domin ta yi asarar rayuka da yawa. Harin da ake kaiwa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar har ta kai ta kawo wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su faɗi baƙaƙen maganganu a kan shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna ganin laifin hakan, wasu kuma da yawa suna ganin cewa a'a, 'yancin kansu ne su fito su faɗi abin da suka ga dama, domin an yi musu abin da bai dace ba ne bai sa suka fito suke tsokaci a kai. To a halin yanzu, mai sauraro, na san cewa idan ka tsaya ka saurari waɗannan labarai dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar da kuma wannan ƙungiya ta AES, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka, kuma za ka ba da shawarwari akan yadda kake gani ya kamata a bi da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Abin da ke afkuwa ko da ya afku a ƙasar Mali, wanda har yanzu ma dai akwai maganganu, waton na duba na gani bai cancanta ba mu ƙyale wasu da ke fitowa bisa kan yaran gizo domin su tashi su kawo makamanci abin da ake yi a arewacin Mali, suna ɗaukar wasu sautoci suna amfani da su. Ku yi hankali, a bar wasa da wuta, a bar wasa da abin da yakan iya tada zamana tsaye. Waton ka tashi bisa telefon kinka ko bisa kwamfutarka, ka tashi kana sa wasu ababe baya da wahala. Kana iya yin su a kowane lokaci, amma baka san abin da ke iya zuwa ba daga baya. A bar gama abin da bai gamuwa. Al'amarin arewacin Mali ya sha bamban da Jamhuriyar Nijar. Ku bar ɗauko abin da ba ɗaya ba ne. Kuna ɗauko abu kuna cewa gashi, ku tashi ku samu wani can wanda gashi ga kamar sai tashi ya magana da sunan duka al'umma, wannan babban hatsari ne.
Kuma ina kira ga gwamnati, irin waɗannan mutane masu ɗauko irin wannan magana suna sawa, in cikin WhatsApp suka sa, in kuma inda suke, in dai bisa territoire national, a tashi a san matakin da aka ɗauka musu. Ba ma cikin zamani wanda za a tashi a maida mu baya. Nijar al'umma ce mai kaɗin kai. Al'umma ce wadda Allah ya yi mu, babban arzikin da Allah ya ba mu bayan addininmu shine haɗin kan da ke gare mu, haɗin kai da ke gare mu, cuɗaya juna da ke gare mu, armantakewa da ke akwai tsakanin kabilun Nijar kaf gabaki ɗaya. A yau ba ƙabilar da babu wani gida. Ko kai wane ne, in ka tashi wani gida za ka samu kabilun Nijar kaf gabaki ɗaya. Amma ku yi hankali. Wannan al'amari na arewacin Mali wanda ake cewa Azawad, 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 ba abin da ba mu ji ba. A shekaran jiya wani babban masani, musamman na wannan ƙasa makirtatta Faransa, masani ne na wato tarihi, ya huto a bisa kan talabijin ta Faransa ma, abin yana ba da mamaki. Ya ce ƙarya ne, babu wani zancen wato wani Azawad, wani gwamnatin Azawad da adda kwai, babu a cikin tarihi, babu. Ya ce a arewacin Mali ba ƙabilar da babu, ba ƙabilun da babu. Ya ce amma akwai ƙabila mai rinjaye. Ya ce wannan abu ne wanda su kan kansu Turawa suke nema su girka tun wa yau ba. Haka shugaban ƙasar mu ya faɗi a kwanakin can. To kaji, wato manufarsu a tashi a tsage ƙasa a raba ta. Ku bar ɗauko mana wannan abubuwa kuna kawo mana a ƙasar mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda suke irin wannan abun a tashi a tona musu sirri. Yanzu zan sa muku wani ɗan sauti kaɗan. Wani ya tashi ya ɗauko shi, zan sa shi wai saboda ba laifi ba ne zan sa. Wai ya ɗauko wai shi menene wai hulɗa tsakanin wannan sautin na Bazoum da zan sa da al'amarin Azawad ta Mali. Azawad, Mali na da Azawad kinta, Nijar muna da namu Azawad, Azawak muke ce mishi, mu Azawak muke ce mishi na jihar Tawa. Akwai shi, namu ne wannan na Nijar ko. To su ma suna da nasu ta Azawad, sai ka tashi ka ɗauko mana wannan muryar ta Bazoum, zan sa ta. Wai ba dan na goyi bayan ta ba ne, wai don kusan makircin da wannan mutumin ya ɗauko ya sa. Ka tashi kana neman gama abin da bai gamuwa. Ku saurari kaɗan wannan sautin.
A ƙasar Azawak yau muna buƙatan ku 'yan ƙasar Azawak, Comité de Paix, ku tashi tsaye, mu za mu ba ku hannu. Comité de Paix National na Agadez da na Tawa, ku tashi tsaye ku kama mu 'yan uwanku na Azawak, ku ba su hannu, su haɗa kanunsu, mu fuskanci wannan matsala. Wannan ne jawabin da na zo muku da shi. Jama'a, Allah muku albarka, na gode.
To kaji, shi kanshi hambararren shugaban ƙasa Bazoum a lokacin magana da yi, Azawad tamu take da matsala a nan, wato zama tsakanin makiyaya da manoma da sauransu. Shi ne aka yi kira makiyaya da manoma na makiyaya na jihar Agadas su kama musu a samu a kawo kwanciyar hankali a wannan yankin. Shi kenan wa. Amma wani makirtacce wanda ban san abin da yake nufi ba, sai da ya jira ana wannan abin tam na Mali, wai sai ya ɗauko ya sa. Yau kai baka sani ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, Abzinawa, buzayen jamhuriyar, ko kuma mu ce buzayen jamhuriyar Nijar fa, billahi lazi a yau kansu a waye, kansu a waye. Duk wanda ya ce zai nemar ya kawo mana tashin hankali ya gama 'yan Nijar, billahi lazi ba za su bi bayansa ba, ba za su tashi su bi bayansa ba. Wannan ina gaya muku ne pripalo kiri-kiri da rana tsaka da hutu. Nawa suka tafi, suka tashi suka yi gudun hijira, suka tashi su yi ta'addanci, sun yi kiransu sun ce mu ba za mu je ba. Muna cikin al'amarin refondation, ƙasar mu ɗaya ce, le Niger est un et indivisible. Niger wo folloŋ no, afolloŋ day no, boro kulu no a si hin ga ka Niger ma ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu ganin yadda a yanzu haka suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo ɗauki a kan waɗannan ƙasashe gaba ɗaya.
Da kuma wannan ƙungiya, domin idan ba haka ba za a ruguza wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ɗin gaba ɗaya. Wanda muna fatan kada Allah ya kawo wannan rana, domin kuwa rana ce wadda ba za ta yi kyau ba. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa suna ganin cewa fa idan har aka ƙara juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to za ta iya yiwuwa a ƙara samun shugaban da zai fi shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Tchiani, kula da ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka fa ba za a ƙara yin shugaban ƙasa wanda yake son ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma yake kawo ci gaba ba kamar Abdurrahman Tchiani. Kowa dai akwai irin abubuwan da yake bayyanawa dangane da yadda yake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu dangane da batun lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke farmakan mu a koda yaushe. Domin kuwa ka san cewa mai sauraro, idan har 'yan ta'adda suna kawo wargi a cikin ƙasashe, to tabbas za ka ga cewa duk ci gaban da ake samu, wannan ci gaban yana daƙushewa. Domin waɗannan 'yan ta'adda idan suka kawo farmaki sai sun mayar da wannan ƙasa baya. Hakan ne sa a yanzu haka muke fatan Allah ya kawo mana ɗauki, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya ba wa shugabanninmu dama su yi mana ayyuka na gari waɗanda mu ma za mu gani mu ma mu yi alfahari da su. Kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Kuma wacce shawara za ka bayar wacce kake gani ya kamata a bi domin kawo ɗauki a cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, domin gudun kada 'yan ta'adda su ci gaba da kawo farmaki a koda yaushe? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.